Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Barkanmu da warhaka. Ga wani nan shi ma muna tare da hannunsa, za mu yi bayani a kai. But amma wannan za mu yi tambayoyi guda uku ne a kan wannan na farko ɗin, kawai za mu yi tambayoyi ne. Tambaya na farko, shin wannan hannun mace ne ko hannun namiji? Tambaya na farko kenan. First question is hannun waye? Male slash female. Idan male ne ka sa A, idan female ne ka sa B. Tambaya na farko kenan. Mu kalli hannun da kyau sai mu ji. Tambaya ta farko kenan, tambaya zan fara a wannan abu uku zuwa huɗu a hannun mutum. Mu kalla da kyau mu gani, mu gani hannun mace ne ko hannun namiji? Hannun mace ne ko hannun namiji? To, mun gama tambaya na farko ɗin nan. So sai kuma babin tambaya na biyu shine ga wata X a nan gurin. Ita wannan X ɗin shi ma Calypso ya sha karatu a kanta, yana faɗan me take ɗauka, take ƙunsa, kuma ga wanda aka karanta wa hannunsu su ma an sha faɗin cewa ga ma'ananta. Me wannan X ɗin take representing? Kuma yaya take, yaya aikinta yake? Eh, to ko da yake wancan tunda na ce auren mace ne, hannun mace ne ko namiji, na ce in namiji ne a sa A, in mace ne a sa B. To wannan bari mu ce one, two, three ko? One, two da three. One, me wannan yake representing? X between lifeline da brain line tana maganan wahala ne a rayuwa. Idan A ne wahala ne a rayuwa ka sa A. B tana magana akan rabuwa da wanda ake tare da shi. In haka ne sai ka sa two. Three tana magana akan spiritual power ne, spiritual power, ƙarfin ruhi kenan. In shi ne sai ka saka min three. To wannan an gama da wannan babi. So sai mu tsallake mu yi gaba mu karanci hannun kawai. So wannan mai hannun zai kasance ko mace ne ko namiji oho, ko za ta kasance ko zai kasance oho. Zai kasance zai fuskanci family issues, challenges, problem da suke da alaƙa da gida ko dangi da za a yi fama da shi. Still wannan kuma ya rabe biyu, wanda yake nuna cewa rayuwa a wani yanki ko wani gari inda ba nan aka haifi mutum ba, kuma nema ne zai kai shi, sabida idan lifeline ne ya rabe ma'anan daban ne, amma shi ma rayuwa ne inda ba nan aka haifi mutum ba. Idan kowanne in ya rabe akwai ma'anar shi. To rabewan fate line yana nuna cewa zai je nema wani yanki daban, kuma ko in ce za ta je nema wani yanki daban, kuma sana'a ko aiki daban-daban za a yi a kusan lokaci guda. Amma mafi yawa ana haɗa kuɗin abu ɗaya ne, a tafiyar da su ta hanya ɗaya ko ta abu ɗaya. Idan muka dawo kuma wannan ya ɗan rabe, ya rabe, ya rabe, wanda yake representing a very good thinking da kuma ƙarfin lafiya, saboda shi wannan ɗin ba za a kalle shi a matsayin a sport line da ya taɓa brain line ba, za a kalle shi a health line. Shi wannan na ƙasan kenan, shi zanen health line ne, ƙarfin lafiya yake representing. Su kuma waɗannan guda biyun a brain line ne ya split, which means ya rabe, wanda yake nuna cewa ci yanzu sha yanzu kenan, ko aiki ci yanzu, ko ya ake Hausan ne, ci yanzu sha kenan yanzu. Which means idan zai abu kawai da ya nazarin shi ko ya aikata shi, za ta tashi ta aikata a aikace. Ina rabawa biyu ne saboda na yi tambaya na ce mace ne ko namiji. In na dinga yawan cewa shi shi shi, sai mutum ya ce min ai namiji ne. In na dinga cewa ita ita ita, sai mutum ya ce ai mace ce. Shi yasa nake kwaɓawa. So still kuma akwai a wani zane a nan, in na muku zooming ɗin shi za ku lura da kyau, za ku gan su a tsaitsaye, wayannan a tsaitsaye. To wayannan zanuka da suke a tsaitsaye is children line, muna kiransu da children line. Shi children line zane ne da yake fitowa a sama da marriage line. Shi marriage line shine na children line yana fitowa a sama da nan. Mafi yawa ba kowa ba ne yake da shi, amma zanen samun ‘ya'ya ne ko zanen a haihuwa ne, abin da mu a karatunmu yake karantarwa kenan. Sai wannan zanen Y structure ne wanda take upside down, ma'ana Y structure muke kiranta, take sama da ƙasa, saboda tana fita a sama tana fita a ƙasa. So inda ta fita nan yana representing mutumin da zai kasance yana da samun kadara, tana representing samun kadara. Still tana representing a samun ɗaukaka a siyasa, amma ba wai samun wani muƙami na gwamnati ba. Mutum yakan iya samun wani ɗaukaka haka a babi na siyasa, tana wannan representing ɗin. So wannan ina ga shi ne ma abin da za mu ce wani abu akan hannun ko kar mu tsaya mu yi maganan da yawa. An yi tambayoyi guda uku ko in ce guda biyu. Tambaya na farko, hannun mace ne ko namiji? Idan mace ne ka sa B, idan namiji ne ka sa A. An yi tambaya kuma akan menene wannan X ɗin take representing, muka ce idan tana magana akan wahala na rayuwa ne ka sa A, idan Idan tana magana akan matsala da yake da alaƙa da rabuwa da wani wanda ake tare ne, ka sa biyu. In tana magana akan cimma nasara da buri ko kuma cimma galaba haka akan rayuwa, so ka sa three. To wannan shi ne abin da muka yi tambayar mu a kai. Na gode, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu.